Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskarar Masoyiya. Shirin da muke karanta muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mun tsaya ne a inda muka ji Hamida ta ce, "Ƙafar ki fa a waje Amina, kin san fa bai kamata ba." Amina ta tsaya lokaci ɗaya tana faɗin, "Ƙafata a waje take? A hakice tsirara ne, ba ƙafata a waje ba. Hamida, kin fara isa ta a cikin gidan nan. In ban kwaɓe ba na ce na fasa zuwa, ku ce ba Amina sunana ba." Da sauri Hanne ta ce, "Yi haƙuri don Allah mu je. Wallahi muka ɓata lokaci Hajiya za ta ce mu bar shi, sai ya Shamsu su ji." Tsaki Amina ta ja ta gaba tana faɗin, "Dalla yo me laifina? Ba ga wacce ta wani dame ni da maganar banzan nan ba. Ni wallahi na tsani iya yin Hamida. Kuma halinta kenan, shegen neman suna da son nuna tafi kowa son Allah." Hamida ta kalli Hanne za ta yi magana, ta rufe mata baki tana faɗin, "Don Allah ki ƙyale ta. Kin san halin jidalin Amina, bata ƙi a fasa tafiya don bata zauna tana sauke mana rashin mutuncinta." Nan muka tsaya, in za mu ci gaba. Dole Hamida ta yi shiru suka fice kicin suka fara shiga suka yi mamanmu sallama. Amina ta buɗe tukunyar girkin tana faɗin, "La mamanmu, zogale kike dafawa?" Tana dariya, Zulaihat na riƙewa aiki, dambun zogale za ta yi in ta dawo saboda a ɗinku. Amina ta ce, "Wayyo mamanmu, a ajiye min mai yawa dan Allah." Hanne ta harare tana faɗin, "Ke kaɗai kina da son kai, mu fa ba mutane ba ne ko?" Amina ta juya ido tana runguma mamanmu ta baya tana faɗin, "Saboda ni kaɗai ce ɗiyar mamanmu ko mamanmu?" Mamanmu na dariya ta ce, "Ƙwarai, baki da na biyu a wajena. Ku je, zan ɗibar muku da yawa saboda ɗiyata." Fita suka yi, Amina na yi musu gwalo. Ɗakin yaya suka shiga suka yi mata sallama. Amina ƙin shiga ta daga waje ta tsaya suka fito. Kafin su rankaya zuwa gidan su Hanne ɗin, shashin Hajiya suka shiga, sai faɗa take musu. Rana ta yi. Hanne ta ce, "Hajiya, Amina ce fa ta ɓata mana lokaci." Hajiya ta ce, "Ko kuka sani, in malam da ya dawo ba za ku je ba. Tun ɗazu na kira Idi na jiran ku, zai kai ku kuma zai tsaya ya ɗauko ku, kuma kuna da yawa. Ga ki, ga mama, ga Hamida da Sa'a. Ku yi hanzari, share-share ne da goge goge, kin ji ko? Ba na son malam ya dawo ba ku dawo ba. Daga ni har ku sai ranmu ya ɓaci." Hanne ta ce, "To ina key ɗin gidan, Hajiya?" Hajiya ta ce, "Na duba na waje na ban gani ba. Ku je shashin amarya ku amsa wajenta, tana da shi." Amina sai ta koma ta zauna tana faɗin, "In kun amso kwa gaya min." Hajiya ta ce, "In baki je ba tafi haraba wajen mota. Idi na nan na jiran ku." Ba musu ta miƙe suka fice tare suka wuce shashin anti amarya. Ita kuma ta koma harabar gidan inda Idi ke cikin mota ƙirar Siyana yana jiran su. Ta fi minti 10 da fitowa sai ga su sun fito. Sa'adatu ce a baya tana wani buɗe hanci. Hannunta leda ne babba, komai a ciki oho. Sai key ɗin gidan tana wani karkaɗawa. Amina kallo ɗaya ta mata ta kau da kai. Ita ma shiga motar suka yi bayan sun gaisar da Idi kamar yadda tarbiyyar su take. Kai tsaye daga nan bai tare su ko'ina ba sai ƙofar arewa inda gidan ya ɗan malam yake. Tun daga wajen gidan suka saki baki suna kallon wannan tsaruwa kamar a Turai. Akwai mai gadin da ke tsare gidan, wani buzu ne, bai ko jin Hausa sosai. Idi ne ya yi horn ya buɗe musu suka sulala ciki. Tunda suka fito suka yi ta kallon gidan, ba wani babba ba ne sai dai ya tsaru matuƙa. Gashi gaba ɗaya harabar gidan yana shimfiɗe da marbles mai santsi kalar ruwan ƙasa. Gate ɗin gidan fari ne, fentin gidan kuma ciki da waje mai ruwan peach ne mai kyau da ƙyalli. Sade ce a gaba, ita a dole masu gida. Amina ta taɓa baki, ita sakarcin Hanne ta gani. Wa zai je gidan Yaya Jafar ya mata wannan iko bata ci uban mutum ba. Sai da suka shiga falon suka san waje ba su ga komai ba, duk da gidan ya daɗe a rufe, amma kuma babu abin da ya sauya. Wani sanyin daɗi ne ya daki hancinsu sai da Amina ta lumshe manyan idanuwanta tana ƙara ma falon kallo. Komai baƙi da fari ne, duk yadda aka yi mai gidan yana son kalar sosai. Sannan duk kujerun da dining an rufe su da farin ƙyalle, sai kafet duk an naɗe su waje ɗaya. Komai dai yana mahallinsa amma an killace shi. Daman gidan bayan wani lokaci su Sha Shamsu na zuwa suna gyarawa. Sannan sai ƙarshen shekara yake zuwa da ita iyalan nasa, amma yakan zo a shekara sau uku zuwa huɗu, kuma a gidansa yake sauka. Falo ne babba, sai bedroom guda uku, sai kicin guda biyu. Saratu ita ta buɗe bedroom ɗin guda biyu, bata buɗe ɗayan ba. Ta dago tana kallon sa Hanne lokaci ɗaya tana faɗin, "Bara na buɗe muku kicin ku fara da can kafin mu zo falo, ni zan gyara bedroom ɗin Anti Sakina." Ba wai neman shawarar su take ba, umarni take ba su. Hanne kawai a jikinta ta taka ta miƙa hannu tana faɗin, "Ba ni key ɗin na buɗe kicin ɗin, ki gyara can ɗin saboda aikin yayi mana sauri, ko kuma Hamida ta shiga ɗayan ta gyara, ni da Amina mu gyara kicin ɗin, ko ya kika gani?" Da sauri Sa'a ta ce, "A'a, ku gyara can gaba ɗaya, in kun gama ga falo, ni zan gyara duka bedroom ɗin, ai guda biyu ne, ɗayan na yaya ɗan malam ne, Kuma key ɗin na wajen su ya Jafar. Hanne bata ƙara magana ba, ta karɓi key ɗin ta buɗe kicin ɗin, ta juya tana ce ma Amina, "Bismillah." Hamida ta bi bayanta, Amina kuwa sai ta gama taɓa baki kana ta bi su ciki. Sa'adatu kuma ta shige ciki abinta. Amina baki ta saki da hanci tana kallon tsaruwa da haɗuwar kicin ɗin. Shi ma fari ne da baƙi. Gaba ɗaya cabinet ɗin kicin ɗin fari da baƙi ne. Marbles ɗin da ke kicin ɗin ma fari ne. Yana ƙyalli kamar an gyara sa, ba wani datti. Sai kusaran da ba za a rasa ba, tunda komai na amfanin girki suna cikin kwalayensu ne. Firij ma ba komai a ciki sai ruwa da lemo. Hamida na duba kicin ɗin tace, "Gidan ma ba wani datti." Hanne na ƙoƙarin buɗe sito tace, "Ai da yake siya Shamsu na zuwa suna gyarawa." Sannan Anty Sakina gaskiya akwai tsafta. Kafin su tafi sai ta haɗa komai nata ta adana. Ba wanda ya ce wani abu har suka buɗe sito ɗin, gaba ɗaya kayan abinci ne danƙam a ciki. Hamida ta leƙa tana faɗin, "Hanne, kayan abinci ba sa lalacewa ne?" Hanne ta ce, "Suna lalacewa kam mana, kamar fa wannan kwanan nan aka zuba su. Ai kafin su koma suna kyautar da komai." Hamida ta gyaɗa kai tana faɗin, "Hmm." Amina dai na gefe bata ce komai ba. Sai kalle-kalle take, basu bi ta kanta ba suka fara goge goge da kakkaɓe-kakkaɓe, tunda sun ga tsintsiya da mofa a nan kicin ɗin da towel ɗin goge kicin. Amina na gefe ko hannu bata saka ba domin ta ga abin akwai rainin wayo a ciki. Hamida ne ta juya tana kallon ta kafin ta ce, "To ki Amina, tunda mun kama nan, ko za ki je ki gyara falon ne?" Amina ta taɓa baki kafin ta ce, "Ni daman na ce muku zan yi wani aiki ne? Ke Hanne, wai nan ba gidan yayanki ba ne?" Hanne bata gane tambayar ba ta ce, "Ban gane ba." Amina ce, "To gani ne ta zaɓi aiki mai sauƙi ko ta haɗa ku da gyaran ƙura. Ji yadda ta bada umarni kamar gidansu. In tana taƙamar matar gidan yaya ta ce, ai ke ma mai gidan yayanki ne. Kin fi ta iko da shi." Hanne ta ce, "Sai me? Ni ina komai ne saboda Allah da ya ɗan malam, ba saboda wata Sa'adatu ba. Ke ma don Allah ki daina magana, in baki ba ki koma falo ki zauna, ni dai mu yi mu gama lafiya mu tafi gida." Hamida ta ce, "Ni ban gama abin magana ba wallahi." Amina ta ɓalla mata harara tana faɗin, "Ai ba za ki gani ba." Daga nan ta ficewar ta falo ta koma ta haye gun dining ta zauna tana kaɗa ƙafa, domin dama can bata yi niyyar ko taɓa wani abu ba. Sa'adatun ta zo ta yi dukan mana. Tana nan zaune Sa'adatu ta fito daga ɗaya bedroom ɗin. Suka kalli juna kafin kowa ya kau da kansa. Ɗayan ta shiga shi ma ta gyara. Kafin nan sa'an sun gama da kicin ɗin. Suka dawo gaba ɗayansu suna gyaran falon. Sai a lokacin Amina ta saka hannu ta yaye abin da aka lulluɓe dining ɗin ta goge, su ma kujerun sun yaye komai sun goge. Da yake Sa'adatu ta zo da kilin da turaren wuta mai ƙamshi na tsinke da na bana. Da yake akwai wuta suka jona suka turara gidan. Bayin da basu share sun goge shi ba, ko ina yayi tas yana tashin ƙamshi. Cikin awa 2 suka idar da komai, sai da suka yi sallah suka yi shirin tafiya. Alwalar ma a sink ɗin kicin suka yi, ga yunwa, sai da suka sha ruwa da lemo. Amina ko ruwa bata sha ba, sallah kaɗai ta yarda ta yi. Ƙarfe 2:30 na rana suka dawo, daga nan Amina da Hamida gida suka wuce, ba su koma gidan Baba Malam ba. Ko da suka koma su ya Zulaihat sun dawo daga makaranta sun gama jarabawa. Ya Jafar ta yi waya ya je ya ɗauko su tunda Idi baya nan. Dama kuma dokar malam ce ya hana su hawa a daidaita. Ita da ya Sadiya da ya Aisha da ya Ikram da ya Shamsu ne suke jarabawan NECO. Su yaya Zinatu sai da ya maida su Amina ya je ya ɗauko su. Amina tunda suka dawo ba wanda ya ji wata magana daga bakinta. Da daddare bayan sun gama karatu tana jin Hamida tana bama su ya Zinatu da su mamanmu labarin gidan. Suna zaune a baranda suna shan iska. Ba wuta kuma janareto ya ƙi tashi sai mai gyara ya zo. Amina na daga cikin ɗakin su kwance ta ji sanda Hamida ke faɗin tsarin gidan. Mamanmu na gefe take faɗin, "Ai ba ma Sakina ba, shi kansa ɗan malam ɗin ɗan gayu ne na ƙarshe. Mun je gidan ai tun sanda aka gama gina shi, sannan mun ga hoton ginin a waya da ya turo mu a baɗinku." Kowa sai tofa albarkacin bakinsa yake, har yaya ma ta saka baki. Amina na jin su a ranta tana mamaki yadda yaya take ji da dawowar ɗan malam. Ko da yake ta ci fa an ce ɗan ɗakinta ne, har waya suna yi da ita. A baya daɗe yana wajen Baba Malam. Amina ta fara bacci sama-sama ta ji shigowarsa, kuma tana jin yana tambayar ta ya ga kowa bai ganta ba. Mamanmu ke faɗa mai inda muka je, tunda muka dawo nake kwance na gaji. Bai ce komai ba ya wuce ɗakinsa. Ya yake da Aba ranar, ita take ta kai kawon kai mai abinci da abubuwan da yake so. Su kuma su mamanmu na tsakar gida suna ci gaba da hirar gidan ya ɗan malam. Sannan suka koma hirar biki da kuma labarin sati na sama. Baba Malam ya ce za a yi jere kamar yadda aka saba. Daman ba a kawo lefe ba, sai dai ka yi shi ka saka shi a cikin ɗakin amarya in ta zo ta gani. Kayan fitar biki daga na amarya har na sauran 'yan gidan, Baba Malam ke yin komai. Hajiya Babba ita ke da jagaba kan komai tare da shalelan Baba Malam, Baba Sa'idu.
Ko daga yanayin yadda ake murna da shirye-shiryen zaka san ɗan malam na musamman ne. Amina bata san haka yake da tasiri har gidansu ba sai ranar da daddare. Gaba ɗaya wuni aka yi ana maganarsa. Tana jin sadda Abba suka shigo da ya Jafar da ya Nasir suna maganar gobe da safe za su sauka a Kano. Tun ɗazu da rana suka taso daga filin sauka da hawan jirgi na Jidda. Bata ƙara jinjina lamarin ba sai ta ji za su tafi, ya Jafar na faɗin su Anti Shamsiyya za su zo su wuni, za su kawo su su yi ma ya ɗan malam barka da dawowa. Ba za ta iya tuna rabonsu da gidan ba. Malam baya barinsu suna barin matansu suna zuwa sai da wani dalili mai ƙarfi. Amma sai gashi yanzu za su zo. Anti Shamsiyyan tsohon ciki gare ta, haihuwa ko yau ko gobe. Anti Fadilan ne ke da ƙaramin ciki, sannan gidansu ɗaya, tare suka yi ginin su. Amina na zaune a wajen ana ta hira, ta yi kamar ba ta wajen. Tsaki ta ja a cikin ranta, har ga Allah tana so ta ga wannan ya ɗan malam ɗin, duk da ta san shi amma a yanzu ba za ta iya nuna sa ba ko ta tuna da kamanninsa. Sanin da ta yi mai tana yarinya ne, lokacin jidalinta ne a gabanta, da kuma ta fara girma in ya zo har ya koma ba su haɗuwa. Sai ta ji labarin zuwan nasa. Wannan karon tana ji tana son ganinsa, wanda har Abba fuskarsa ya nuna farin ciki. Ba a gidansu kaɗai ba, har can gidan Baba Malam. Ɗazu da rana Hanne ta zo ta ja ta su je ta taya su aikin su Nasir da waina, saboda ya ɗan malam yana so. Amina ta yi kwanciyarta ta ƙi zuwa. Hanne ta gaji ta yi tafiyarta, ko a jikinta ta san zuwa gobe za su koma daidai. Washe gari da safe Amina ke da sharan tsakar gida, Hamida kuma wanke-wanke. Tana fa sane tana idar da sallar asuba ta koma barci, ba wanda ya damu sanin ita ba karatun asuba take ba. Su Yaya Zinatu suna ida karatunsu suka fara shirin makaranta. Yaya Zulaihat ke kicin tana haɗa abun kari, yau ba su da jarabawa suna gida. Hamida tana gama karatunta ta fita waje ta fara haɗa kayan wanke-wanke zuwa wajen famfo. Mamanmu ta fito daga ɗakin Abba da hijabi da carbi a hannunta. Da sauri Hamida ta gaishe ta ta amsa tana faɗin, "Ba ke ke da shara ba dama?" Hamida ta ce, "Amina ce ke da wanke-wanke. Jiya ta ce na yi wanke-wanke, ita za ta yi shara." Mamanmu kai kawai ta kaɗa ta wuce kicin wajen Zulaiha. Yaya Zinat ta fito cikin shirin makaranta, tsakar gida ta kalla tana faɗin, "Wa ke da shara ne? Hala Amina ce." Hamida na duƙe ta ce, "Eh." Ƙaramin tsaki ta ja tana faɗin, "In dai Amina ce ba a jin kowa ranar aikinsa sai ita." Ta faɗa lokaci ɗaya tana komawa cikin ɗakin. Amina ta yi ɗaiɗai tana barci ta ji ana ɗaka mata duka a baya. Da sauri ta zabura tana faɗin, "Kan uba wani ɗan." Ta ƙarasa ganin Yaya Zinatu tsaye tana kallon ta. Lokaci ɗaya da hararta baki ta turo kafin ta wani juya ido cikin ƙunƙuni ta ce, "To wai don Allah me na yi?" Yaya Zinatu ta ce, "Ban sani ba. Na sha za ki ƙarasa ashariyan da kika fara ne." Amina ta wani tona baki tana ƙunƙuni tana faɗin, "To haka kurum ni?" Zinatu ta make bakin Amina da ya sa ta yi shiru, cikin ɓacin rai ta ce, "Kin san Allah da safen nan zan dirji bakinki, ba na son rashin kunya." Amina bakinta ta dafe tana dubawa ta ga danshi, cikin zare ido ta ce, "Jar uba kan bala'in balagagge." Yaya Zinatu ta ce, "Ko kan uban Bala ne? Malama, ki tashi ki je ki mana sharan tsakar gida, waje duk datti, kin zo kin kwanta kina barci kuma kin san aikin ki ne." Amina kamar ta kuka, bakinta na mata zugi ta ce, "To ni na ce ba zan yi ba ne?" Yaya Zinatu da ta juya ta dawo tana faɗin, "Me kika ce?" Amina, "To na ce." Yaya Zinatu ta juya tana ƙyafici lokaci ɗaya tana faɗin, "Da kin maimaita da kin sani." Wajen gadonta ta je ta zauna tana ƙoƙarin saka safa. Amina na zaune sai hararanta take tana ƙunƙuni. Lokaci ɗaya tana faɗin, "Haka kurum, Allah ya isa ban yi komai ba. Allah ya saka min wata balbal." Yaya Zinatu na jin ta bata yi magana ba. Sanin halin Amina, ko za a mutu bakinta ba zai mutu ba. Amina kin fitowa ta sai da Yaya Zinatu ta ƙara mata magana, ta zare mata idanu tana faɗin, "Wai ba na ce to ba, ba fa cewa ne ba zan ba." Tana jin haka ta ji ta faɗa ma Abba, yana zaune yana duba takardun lissafin ƙwan kajin da aka fitar da shi daga gidan gona. Ya ɗago yana kallon Zinatu kafin ya ce, "Kira min Amina." Tana daga kwance Zinatu ta ɗaga labule tana faɗin, "Ki tashi ki je, Abba na kiran ki. In kin raina mu ai shi ba za ki raina sa ba." Amina ta riƙe baki a fili ta furta, "Munafiki dai bai ji daɗi ba." Ƙara ɗago labule Yaya Zinatu ta yi tana kallon Amina. Da sauri ta miƙe tana neman hijabinta, lokaci ɗaya tana ‘yar waƙarta. Kan munafiki dai baya gashi, ko yayi sai ya sauke. Yaya Zinatu ta ce, "Da ni kike, Amina?" Sai ta saka hijabinta na hadda. Kana ta ce, "Ni fa ba da ke nake ba. Waƙata kawai nake. Ba ji na ambaci suna ba ato." Ta faɗa tana wucewa tana ƙunƙuni. Yaya Zinatu ta bi ta da harara, domin ta tsaya biye ma Amina sai ta makara. Fu kamar kububuwa ta fito sai ɗakin Abba da sallama kamar mutuniyar arziki. Ya amsa mata kafin ya bata izinin shigowa. Kanta na ƙasa ta shiga can gefe ta zauna, sannan ta ɗago kanta tana faɗin, "Ina kwana, Abba?" Bai kalle ta ba, yana rubutu bisa takarda ya ce, "Lafiya, ya kai aka ce an sa ki aiki kika ce ba za ki yi ba?"
Amina ta yamutsa fuska kafin ta ce, "Ni fa ƙarya take min Abba, na ce zan yi fa." Sai a lokacin ya ɗago yana kallon ta cikin wani yanayi, ita ma kallonsa take cikin ɗaura fuska ya ce, "Zinatin ce ke miki ƙarya? Sa'ar ki ce?" Amina ta tura baki kafin ta ce, "Abba, har fa baki ta fasa min, wannan ai zalunci ne." Baya karkace kai yana kallon ta yana ƙara nazarin ta, har yau bata canza ba. Ganin za ta ɓata mai lokaci yasa ya ce, "Tashi ki je ki yi aikin da aka saka ki. Daga yau in na ƙara jin ana faɗa da ke kan aikin da kika san naki ne, sai na ci mutuncin ki. Sannan kan gargaɗi na ƙarshe, kada na ƙara jin kin ƙara kiran wani ɗan uwanki azzalumi, kina ji na ko?" Amina ta yi kasake tana kallon Abba. A ranta tana ayyana yadda ba a taɓa goyon bayanta. Kullum ita ce bata da gaskiya. Ganin ta yi shiru yasa ya ɗan ɗaga murya yana faɗin, "Kin ji ko baki ji ba?" Amina ta tura baki kafin ta ce, "Na ji Abba, amma." Hannu ya ɗaga mata bai kalle ta ba ya ce, "Tashi ki bani waje." Dole ta miƙe sanin halin Abba, tunda ya ce haka bai buƙatar ƙara jin maganarta. Kamar Amina ta buga ita kaɗai, haka ta fito kamar kububuwa ta je ta ɗauki tsintsiya, ko hijabin jikinta bata cire ba ta fara waƙa da ƙarfi tana faɗin, "Munafiki dai baya gashi, ko yayi sai ya sauke." Ba wanda bai ji ta ba, har yaya da ke ɗaki tana shirya Jawad kai kawai ta kaɗa a ranta tana ma Amina fatan shiriya. Yaya Zinatu ma tana jin da ta yi mata banza. Mamanmu ce ta fito tana faɗin, "Amina, ki bar waƙan nan, ko kin manta Abba ɗinku na gida? Kina so ya ji ya fito ya saɓa miki ne?" Amina ta ɗago tana faɗin, "Mamanmu, bana son munafunci ne, cewa ne ba zan yi sharan ba, an wani je an haɗa ni da Abba ya mun faɗa." Mamanmu ta ce, "Yi haƙuri, yi shararki, kada ki ƙara tanka kowa, zan ma Zinatu magana." Saboda mamanmu ya sa ta kama bakinta ta ci gaba da shara. Har ta zo wajen da Hamida ke tsugunne tana wanke-wanke. Ta yi ta yarfo mata shara da datti. Hamida ranta ya ɓaci ta ɗago tana kallon ta. Lokaci ɗaya tana faɗin, "Ba na son rashin mutunci Amina. Ba ki ga ni ba ne? Ai sai ki ce na tashi ki share ko?" Amina ta ɓalla mata rara kafin ta ce, "Da yake baki da ido ne, kada Allah ya sa ki tashi, ta kanki zan bi na wuce." Ta san za ta aikata, kuma abokin jidali take nema ya sa ta tashi tsam ta bata waje ta share, amma duk da haka sai da ta ɓata mata wasu kwanuka sai da ta ƙara ɗaurayewa. Amina tana gama sharan ta koma ɗaki ta yi kwanciyarta tana ƙunƙuni. Magana har su Zinatu suka karya ita da Jawad suka fita. Idi na jiran su da su Abida. Hamida da ta ga Amina bata tashi ta yi breakfast ba, ta yi mata magana sai ta yi mata banza. Ganin haka ya sa ta ƙarasa kusa da ita tana faɗin, "Amina, ki tashi ki karya. Mutumin ki aka soya dankali da ƙwai." Amina ta ja tsaki tana faɗin, "Ba za a ci ba ɗin, ina ma ruwanki da ni, cikin ki ko ciki na?" Hamida ta riƙe baki tana faɗin, "Allah ya baki haƙuri." Amina ta ce, "Amin inda gaske kike." Ita dai Hamida ta fice zuwa ɗakin yaya, ta bar Amina ɗaki. Mamanmu kuma tana ɗakin Abba ta kai mai abin karyawa. Yayi Zulayat kuma ta shiga wanka a ɗakin mamanmu. Amina tun tana ƙunƙuni har barci ya ɗauke ta bata sani ba. Bata farka ba sai ta ji ihun Hanne a saman kanta lokaci ɗaya tana kiran sunanta. "Amina, Amina, tashi." Amina ta buɗe ido ta ga Hanne saman kanta bakinta har kunne. Cikin dariya ta riƙe hannun tana faɗin, "Ki tashi, ya ɗan malam sun dawo. Yanzu ya Jafar da ya Shamsu suka je airport za su ɗauko su." Amina wani ƙwalolan takaici ya zo mata wuya. Bata san sadda ta fusge hannunta ba tana faɗin, "Shi ne za ki zo ki tashe ni ina barci na? Tsakanina da ke Hanne wallahi sai Allah ya mana hisabi." Ta ƙarasa faɗa tana sakin tsaki kafin ta juya tana faɗin, "Ni ina ruwana da wani dawowarsa?" Hanne jikinta ya sanyi ta kalli Hamida da ke tsaye. Da sauri Hamidan ta ce, "Ki yi haƙuri Hanne." Hanne ta miƙe bata ce komai ba, ta yi yaƙe kawai kafin ta ce, "Na tafi Hamida, sai kin shigo. Ai za ki zo musu da zuwa ko?" Hamida ta ce, "Sosai ma, zan shigo insha Allahu." Da haka ta fice. Amina na jin ta tana faɗa masu mamanmu a waje. Tana jin sadda yaya ke faɗin, "Marhaba, marhaba, marhaba." Tsaki ta ƙara ja a ranta ta ce, "Kamar wani gol, ita za ta so ta ga wannan mutumin." Da har yaya ba ta wani shiga sabgar mutane tana ji da shi. Bayan tafiya Hanne, Hamida ta kalli Amina da ke ta zakuɗa kafaɗa daga kwance tana faɗin, "Amina, amma kin san baki kyauta ba ko? Hanne fa kika yi ma haka." Amina na daga kwance ta ɗago kanta kafin ta ce, "Ta uwata Hadiza, ina jinki. Gaya min abin da ne wanda ban kyauta ba." Ta faɗa lokaci ɗaya tana miƙewa zaune kamar abin arziki. Hamida ta ce, "Ko me zaki ce gaskiya ne sai na faɗa miki. Baki da wacce tafi ni Amina. Bai kamata kina ma Hanne haka ba. Kada ki manta Hanne yadda take a wajenki. Ko ni da muke gida ɗaya ban kai Hanne ɗaukan jijalinki ba." Amina tana ta murna. Ta zo faɗa miki ɗan uwanta ya dawo, kalli yadda kika gwasale ta. Alhalin ba ta yi fushi da abin da kika yi mata jiya ba. Yau kuma ta dawo. Wallahi ban taɓa ganin Hanne ta damu da halinki ba sai yau. Ƙwalla sai ta taru a cikin idonta.
Amina ta yi kasake tana jin Hamida ko a jikinta. Ganin haka ya sa Hamida ta ci gaba da faɗin, kuma kada ki manta, yaya ɗan malam ɗan Hajiya ne da baba malam. Ko domin yadda suke ƙaunar ki ba za ki musu kara ba. Amina ta yamutsa fuska fa kafin ta miƙe tana faɗi, ke kika san wannan. Sannan wai da gaske kike Hanne fushi tai? Hamida ta kalle ta cikin jin haushi kafin ta ce, wata rana Amina za ki tuna da mu har ki nemi mu ba mu kusa da ke, balantana mu gaya miki gaskiya. Amina ta yi tsaki ta wuce tana faɗin, ai da na san fushi tai da na sani na ɗago na kalli fuskarta. Tabɗijan, wa ya ga kunu in Hanne ta yi fushi? Ta ƙarasa faɗa tana dariya. Hamida ta bi ta da kallon yaushe Amina za ta damu da wanda suka damu da ita. Abin da bata sani ba, ba wai bata damu ba ne ba, a'a, ita tana da saurin shanye abu. Tana ganin ai ba wani abu ba ne, za su shirya da Hanne. Tasu ba ta ɓaci. Shi yasa bata cika damuwa ba don sun irin wannan. Ta tabbata ko kowa ya ƙyale ta, Hamida da Hanne suna gefenta. Har cikin ranta ta ba su matsayin da ba su sani ba. Kicin ta je ta karya abinta, sannan ta fito ta isa ɗakin mamanmu ba ta ciki. Tana ɗakin Abba. Amina ta riƙe baki ganin har 10 ta wuce, amma Abba bai fita ba. Lallai yaya ɗan malam na zuciyar kowa ta tabbata saboda dawowarsa ne Abba bai fita ba. Ɗakin yayi ta leƙa ta iske ya Zulaihat na karatun textbook ɗin biology. Leƙawa ta yi domin ita bata fiye shiga ɗakin ba ta ce, ya Zulaihat, yaya fa? Kanta na duƙe bata ɗago ba ta ce, ga ta na goya ta a bayana. Amina ta karkace baki tana hararta kafin ta yi ƙasa da murya tana faɗin, ta kusa aure, an kusa a bar mana gida. Ta ji ta tana magana yasa ta ɗago, suna haɗa ido ta washe baki kafin ta ce, ina kwana yaya? Da ƙarfi saboda yaya ta ji, kuma ta ji jin tana gyara kayanta ne, ta girgiza kai kawai. Can kuma sai ta ɗan murmusa. Amina ta yi wucewarta. A ranta ta ce, na san ta ji. Ita yayan nan kowa tana mai dariya banda ni saboda ta tsane ni. A fili ta furta, da a ce Abba bai auren mamanmu ba, alƙur'an wajen Hajiya zan koma, ina zan iya. Zulaihat kam sai da ta toshe kunnenta, Amina matsala ce wallahi. Yarinyar nan kamar mai almatsutsai. Ɗakin su ta koma ta iska Hamida ta shiga wanka. Gadonta ta yi har da jin zani tana wani limshe ido. Hutu daɗi, ita bata ƙi ma a ƙyale ta ba kada ta koma makarantar ba. Ina laifi ta kai har JS3, ta fi wasu ma, kuma ai ta samu na yaƙi da jahilci. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.